Jamilun Jidda Season 3 Episode 1. Cikakkiyar sanarwa akan wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango, wato a taƙaice dai ranar da za a dawo haska wannan ƙayataccen shiri mai farin jini wanda masoya suka jima suna jira. Lalle babu shakka idan har ka kasance ɗaya wato daga cikin masoya bibiyar wannan ƙayataccen shiri, ko kuma wato kin kasance ɗaya daga cikin masoya bibiyar shirin Jamilun Jidda, so wannan bidiyo naku ne, naki ne, sannan kuma wato naka ne. Za mu so ku biyo mu tun daga farko har zuwa ƙarshen bidiyon domin jin cikakkun bayanai da muke ɗauke da su akan ranar da za a dawo haska Jamilun Jidda Season 3 Episode 1. An riga da an haska Season 1 an kammala, wanda Season 1 ya ba da citta sosai da sosai. Sannan kuma tun a Season 1 ɗin ne, wato Episode 1, aka laƙanci cewa Jidda tana da kishi sosai da sosai akan mijinta Jamilu. Kuma tun a season 1 ɗin ne, wato episode 1 fara rikici ya fara, domin ba ku manta ba, a episode 1 ne Jidda ta je ta fasa wato matar aure kai. Ita ta yi tunanin cewa wannan matar aure wato tana kula Jamilu ne, kuma lalle babu shakka alhalin ba haka ba ne. Mun san da cewa Jidda tana da matuƙar kishi, wanda a daidai lokacin nan Amal fa sai da ta zo wato gidan ɗan uwanta Jamilu domin ta zo ta zauna ta yi kwana 2, amma kuma duk da haka Jidda fa ta ƙi bata space, ta ƙi barinta ta sarara, domin tana zargin cewa ta zo ne domin ta nemi wato soyayyar Jamilu. Mun san da cewa idan har kin kasance wato ‘yar uwar Jamilu, so Jidda za ta kyare ki idan har wato akwai aure a tsakankaninku. Amma idan har kin kasance wato ‘yar uwar Jamilu sannan kuma babu wani aure a tsakankaninku, wanda kin kasance wato ‘yar uwarsa kenan ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, so lalle babu shakka ba za ta damu ba, sannan za ta kyautata miki. Haka zalika idan har ka kasance wato ɗan uwan Jamilu, ka kasance kai namiji ne, lalle babu shakka Jidda tana da mutunci sosai da sosai, za ka ga mutuncinta, sannan kuma za ta yi farin jini da kuma kwarjini a idonka. Amma idan kin kasance ‘ya mace sannan kuma wato auratayya zai iya shiga tsakankaninki da mijinta, to a nan ne fa ba za ku sasanta ba. Kai ko ba da wannan manufa kika zo ba, lalle babu shakka sai Jidda ta baki wuta, sannan kuma ta kore ki daga gidan mijinta. Haka wato ta faru da Amal. Wani shi dalilin da yasa Amal wato ta tsane ta. Kuma mun san da cewa akwai daidai lokacin da wato Amal ta tura mata wani voice note ta WhatsApp, wanda hakan sai da yasa wato Jidda ta suma aka kai ta asibiti, sanadiyar fa ita fata so wato mijinta ya rabu kowane irin ƴa mace a duniyan nan. Wannan shine nan wato irin zafin kishin da Jidda take da shi akan Jamilu. Kuma a yanzu dai haka in muka tsallaka ɓangaren Fatima, abubuwa sun faru kala daban-daban. Fatima ba ta da kishi, sannan kuma ta kasance wato ‘ya mace, haka zalika kuma ba musulma ba ce. Amma kuma sanadiyar wato karamci da aka yi musu a wani gari wato da suka je, a daidai lokacin motar su ta lalace, aka ba su masauki, sannan kuma aka yi musu wato tarba ta musamman. Wannan shi dalilin da yasa wato bayan su Fatima sun koma gida ta ji cewa tana sha'awan wato addinin Musulunci, duba da ganin wato yanayin mutanen da ta haɗu da su a wannan ƙauye da suka je. Bayan nan Fatima ta fara yin iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta shiga cikin addinin Musulunci, wanda daga ƙarshe har ta samu wato nasarar shiga cikin addinin. Kuma lalle babu shakka kafin wato a bata addinin Musulunci, kafin ta karɓa ɗin, sai da aka tambaye ta kan cewa shin wani ne ya takura mata ko kuma ita ce za ta shiga a ratsin kanta. Sannan kuma Fatima ta tabbatar da cewa ita ce za ta shiga a ratsin kanta. Duk da dai daga baya da wato wannan fim ya ɗau zafi, mun san da cewa sai da rikici ya ɓarke a tsakankanin ita Fatima da kuma Jidda, duba da ganin cewa shi Jamilu ya fara tausayin Fatima da sanadiyar wato kalan labarinta da ya ji, ya matuƙar tausaya mata, sannan kuma wato ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya dawo da Fatima addinin Musulunci, duba da ganin cewa a daidai lokacin da wato take bashi wannan labari, ashe ta riga da ta fita daga cikin addinin Musulunci, ta yi ridda. Kuma a baya ta shiga cikin addinin Musulunci sanadiyar wato yanayin mutanen da ta haɗu da shi. Sai dai kuma daga ƙarshe bayan ta shiga cikin addini ne sai ta kama haɗuwa da ɓata gari. Wannan shi dalilin da yasa wato Fatima take ganin cewa a cikin addinin fa babu mutanen kirki. Kuma mun san da cewa tana haɗuwa da mutanen kirki. So amma dai kawai sanadiyar wato ɓata gari da ta haɗu da su a cikin addinin, wannan shi dalilin da yasa daga ƙarshe ta kama ganin cewa fa kamar addinin Musulunci ba addini ba ne na ƙwarai. Amma kuma Jamilu ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya sata ta fahimta, domin kowane addini kake a duniyan nan, lalle babu shakka a cikin addinin akwai mutanen kirki, sannan akwai mutanen banza.
So ita dai wato Fatima ta haɗu da ɓata gari, kuma mun san da haka, amma kuma daga farko ɗin kafin ta shiga ta haɗu da mutanen kirki, musamman ma wato wannan mutumin da Fatima ta aura wanda ya kama wato shiganta a ba ta hanyar da ya dace ba, ya kama wato ji mata rauni. Mun san da cewa har jini ta kama zubarwa, kowa sai da ya tausayawa labarin Fatima. So amma dai daga ƙarshe kuma sai da aka ci sa'a, a Jamilu ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya ƙara jawo Fatima cikin addinin Musulunci. Sai dai a daidai lokacin da ya ce idan har ta amince zai aure ta, a daidai wannan lokaci ne Jidda wato ta zo ta tada aljanu, ta tada husuma, ta tada hayaniya, wanda sai da ta kai ta kawo wannan magana fa sai da ta rushe. Kuma bayan sun fito waje sai da wato rikici ya faru wato tsakankanin shi Jamilu da kuma Jidda, wanda Jamilu fa sai da ya ɗaga hannu ya fara marinta a wannan waje, sannan kuma Jidda ta kama birgima a ƙasa. Duk da dai malam ya bashi haƙuri sanadiyar wato abin da yake faruwa ɗin, ya yi haƙuri ya rabu da ita, amma duk da haka shi Jamilu ma wato ya ce zai kai ta gida, zai hau mota ya tuƙa ta, amma fa Jidda ta ƙi yadda. Wani shi dalilin da yasa a dai lokacin da ta hau mota akan hanyar ta wato na dawowa gida sai ta yi hatsari a wato hanya. Kuma a daidai wannan lokaci Prof mahaifinta yana ta neman ta, kuma mun san da cewa tsakankanin Prof fa da Jamilu babu jituwa, kawai dai Jiddan ita ce ta ce tana son shi. Wannan ma shi dalilin da yasa har aka ɗaura musu auren. So yanzu dai haka wato shirin Jamilun Jidda season 3, maganar gaskiya masoya shine fa ba za a kawo muku ba, kuma babu shi, domin an riga da an gama haska shirin Jamilun Jidda. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Idan yau ne farkon ziyartar ku, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen a duk lokacin da muka ɗaura. Idan bidiyon na ya burge ku kuma ku danna mana like. Mun gode.